Najeriya za ta fara tura 'yan jarida ɗaukar rahoto a fagen daga. Ƙungiyar IPOB ta dakatar da Nnamdi Kanu daga jagorantar ta. Amurka na son ƙarin kuɗi domin cike giɓin da ta samu ta dalilin yaƙin ƙasar da Iran. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jami. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar na duba yiwuwar ɓullo da wani sabon tsari da zai ba 'yan jarida damar rakiyar jami'an soji a waɗansu ayyukan samar da tsaro. Ya ce ana shirin yin hakan ne domin inganta rahotannin tsaro tare da baiwa al'umma damar fahimtar haƙiƙanin abin da ke faruwa a yaƙi da ta'addanci da sauran matakan tabbatar da tsaro a cikin ƙasa. Ministan ya bayyana hakan ne yayin taron ƙoli kan tsaro da ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa NUJ ta shirya a Abuja. Ya bayyana cewa a zamanin yau rikice-rikice da yaƙe-yaƙe suna ƙara dogaro da bayanai da kuma yadda ake yaɗa labarai, lamarin da ya sa kafafen yaɗa labarai suka zama muhimman masu ruwa da tsaki a tsarin tsaron ƙasa. A cewarsa, nasarar ayyukan tsaro ba ta taƙaita ga samun galaba a fagen daga kaɗai ba, har ma tana da alaƙa da irin amincewa da yarda da jama'a ke da ita ga hukumomin tsaro. Ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya buƙaci kafafen yaɗa labarai da su daina yaɗa 'yan ta'adda da sauran masu aikata laifuka a kafafen yaɗa labarai da na sada zumunta. Yana mai cewa yawan mayar da hankali kan ayyukansu yana taimakawa manufar waɗanda ke son yaɗa tsoro da rashin zaman lafiya. Da yake jawabi a wani taron ƙoli kan tsaro da ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ ta shirya tare da haɗin gwiwar hukumar tsaron farin kaya ta DSS, Muhammad Idris ya ce dole ne 'yan jarida su samar da daidaito tsakanin 'yancin aikin jarida da kuma alhakin ƙasa domin ci gaban al'umma. Ministan ya nuna damuwa cewa rahotannin kafafen yaɗa labarai kan fi ba da muhimmanci ga ayyukan 'yan ta'adda, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, yayin da ake ba da ƙarancin kulawa ga ƙoƙari da sadaukarwar jami'an tsaro da ke kare rayuka da dukiyoyin al'umma, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. A cewarsa, aikin jarida mai nagarta baya nufin taƙaita 'yancin faɗar albarkacin baki, sai dai yana buƙatar ƙwararrun 'yan jarida su yi amfani da kyakkyawan tunani wajen tantance abin da ya kamata a rawaito da kuma yadda za a gabatar da shi ga al'umma. Ƙungiyar masu rajin kafa ƙasar Biafra ta IPOB ta bayyana dakatar da waɗansu manyan muƙamai guda biyu da shugaban ƙungiyar da ake tsare da shi Nnamdi Kanu ya riƙe a baya, kamar yadda kafar yaɗa labaran DW Africa ta bayyana. A cewar rahotannin da kafar ta samo, ƙungiyar ta sanar da dakatar da ofishin shugaban ƙungiyar da kuma muƙamin daraktan rediyon Biafra har sai baba ta gani. IPOB ta ce an ɗauki wannan mataki ne domin kare ƙungiyar, mambobinta da kuma manufofinta na dogon lokaci. Tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja, Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya, ya yi kira ga 'yan ƙasar da su haɗa kai wajen yaƙar matsalar tsaro. Yana mai cewa shawo kan ta'addanci da sauran laifuka na buƙatar haɗin gwiwar al'umma, jami'an tsaro da kuma gwamnati a dukkanin matakai. A cikin wata sanarwa da ya fitar domin bikin cika shekaru 84 da haihuwarsa, Janar Abdulsalami ya bayyana damuwarsa kan yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar. Yana mai jaddada cewa kowane ɗan Najeriya yana da rawar da zai taka wajen dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ce rasuwar Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya da kuma wasu da dama da suka faɗa hannun matsalar tsaro na nuna buƙatar gaggauta haɗa kai domin tunkarar wannan ƙalubale. Da yake tunawa da shekarunsa na aiki a rundunar sojin Najeriya, ciki har da shiga yaƙin basasar ƙasar da kuma ayyukan wanzar da zaman lafiya na ƙasa da ƙasa, tsohon shugaban na mulkin soja ya ce ya san irin sadaukarwar da ake buƙata wajen kare ƙasa da kuma al'ummarta. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon za ta nemi Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da kashe kusan dala biliyan 80 domin cike giɓin kuɗaɗen yaƙin Iran da sauran buƙatu, kamar yadda jaridar The Wall Street Journal ta rawaito. Shugaban Amurka Donald Trump na fuskantar suka daga waɗansu Amurkawa da ke zarginsa da karkatar da biliyoyin dalolin harajin jama'a zuwa rikicin Gabas ta Tsakiya, yayin da farashin mai da hauhawar farashi ke ci gaba da tashi a cikin Amurka. Mataimakin sakataren tsaro Stephen Biegun ya tattauna wannan buƙata da 'yan majalisar dokoki a wannan makon, in ji jaridar, tana mai nakalto waɗansu da suka san yadda tattaunawar ta gudana. Shugabannin Pentagon sun bayyana cewa akwai yiwuwar kuɗaɗen gudanar da ayyukan tsaro su ƙare a watanni masu zuwa idan majalisar dokoki bata amince da wani sabon kasafin kuɗin yaƙin ba.
Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Najeriya za ta fara tura 'yan jarida ɗaukar rahoto a fagen daga. Ƙungiyar IPOB ta dakatar da Nnamdi Kanu daga jagorantar ta. Amurka na son ƙarin kuɗi domin cike giɓin da ta samu ta dalilin yaƙin ƙasar da Iran. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labaran sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.